إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب النهي عن نكاح إماء أهل الكتاب. نهي تحريم، babin da ya zo na bayanin an haramta musulmi ya auri baiwa ta ahlul kitab, amma ya ta ahlul kitab an ba shi izini, amma in baiwa ce ba nasara ko ba yahudiya ba a ce ka aure ba, a baka izini ka aure ta ba, amma in ya ce an baka izini ka aure ta, ko ba nasara ce ko ba yahudiya. Qala Yahya qala Malik la yahillu, ay kun Imam Malik ce la yahillu, baya halatta nikahu amatin yahudiyatin wala nasraniya, ka auri baiwa ba yahudiya ko ba nasara. Saboda me? Yace li anna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi: wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum fahunna al hara'ir. Imam Malik ya ce abin da ake nufi da ƴaƴa kenan na Yahuda ko nasara, ba bayan su ba. Min al yahudiyat wan nasraniyat. Wa qala Allah Tabaraka wa ta'ala: ومن لم يستطيع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. Sai Imam Malik ya ce ai fahunna al-ima'u al-mu'minat, bayi amma mu'minai. In bayi ne ba nasara kuma nasara kuma ba za a aure su ba, sai dai ƴaƴa ba nasariya kuma yahudiya za a iya aurenta. Fa inna ma ahallallahu fi ma Nura nikah al-ima'i al-mu'minat wa lam yuhlil nikah ima'i ahli al-kitab al-yahudiyya wan nasraniyya. Qala Malik, ya ce Allah ya halatta aure ma baiwa mu'mina, amma bai halatta, bai ba da izini ya aure baiwa ba nasara ko ba yahudiya ba. Sai ce wal amatu al yahudiyya wan nasraniyya tahillu li sayyidaha bi milki al yamin. Yace ai ba nasariya ko yahudiya bai wata ta halatta ma wanda yake mamallakinta da milki al yamin. Qala Malik: wala yahillu wat'u amatin majusiyatin bi milki al yamin. Yace baiwa ba majusiya ko ka mallake ta bai halatta ka sadu da ita ba. Majusawa kenan, abadatul nujum, wanda ba su da addini, ba su da laisu min ahlil kitab. Ahlul kitabi Yahuda ko nasara suna da littafi daga Allah, su suka caccanza suka, amma majusawa su ba su da littafi, ba su yadda da addini ba. Babu ma jaa fil ihsan, babin da ya zo na katangewa. Ina ma'anan katangewa? Aka ce in mutum ya yi zina bai taba aure ba sai a yi masa bulala, in ya taba aure sai a jefe shi, ya zama katangagge kenan, ya zama muhsan kenan. To yaya ake yi mutum ya zama ya katange? Ya za a yi mace ta katange namiji ko namiji ya katange mace? Qala haddathana Yahya an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib annahu qala, Sa'id bin al-Musayyib ya ce al-muhsanatu minan nisa'i, abin da ake cewa muhsanat minan nisa'i na mata, hunna ulatul azwaji, su ne waɗanda ke da maza. Wa yarji'u zalika ila anna Allah harrama zina. Abinda yasa shi wannan magana tana komawa ne kai ai Allah ya haramta zina, to sai ba da izini za a auri baiwa amma mumina. Qala wa hadathani an Malik an Ibn Shihab وبلغه عن القاسم ابن محمد أنهما كانا يقولان، قاسم ابن المحمد ابن شهاب سنة شوى: إذا نكح الحر الأمة، إن يا أوري بيوا مؤمنة كنكو دون كافرة، إم كافرة أنهنا، فقد فمسها شيء سادو دايتا فقد أحصنته، ta katange shi, ta sa ya zama muhsan kenan. In ɗa ya auri baiwa mumina shi sadu da ita, shi kenan ya fita cikin tsarin bulala in yi zina, sai ya shiga cikin tsarin jifa kenan, saboda ya zama al-muhsan, azzani al-muhsan kenan.
An fahimta? Ma'ana aure ko ya aura ko baiwa ya aura, matuƙar ya sadu da ita shikenan, magana ta kare. An fahimta? Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa kullu man adraktu kana yaqulu zalika, ya ce duk waɗanda na riske su cikin manyan malamai abin da suka faɗa kenan. In ɗa ya auri baiwa har ya sadu da ita, ta katange shi kenan. Ita baiwa maganar ta daban take. Tuhsinu al-amatu al-hurra idza nakahaha famassaha. Baiwa in ɗa ya aure ta ya sadu da ita, ta bari ya zama katangagge kenan, in yayi zina shi a jefe shi. Faqad hassanatu. Qala Malik, yuhsinu al-abdu al-hurrata idza massaha bi nikahin. Al-abdu bawa ko shi ma, yuhsinu al-abdu al-hurrata idza massaha bi nikahin. Mace kuma ya bawa in ya ta aure shi ya sadu da ita, ma'ana ita ma ta zama katangaggiya kenan, ita ma ta yi zina jefe ta za a yi. Wala tuhsinu al-hurratu al-abda, ma'ana ya ba za ta katange bawa ba, ya bawa ya aure ta ko ya sadu da ita ba zai zama katangagge ba, don shi bawa ne. Illa an yi atika wa huwa zawjuha, sai dai a ‘yanta shi alhalin kasancewa shi yana tare da ita kan mijinta. To da zarar an ‘yanta shi ya zama ba bawa ba kenan, ya zama katangagge kenan. Fa yamassuha ba'da itqihi, ya sadu da ita bayan an ‘yanta shi, amma saduwan da ya da ita kafin a ‘yanta shi ba shi da baya nuna komai. Fa in faraqaha qabla an ya'tika fa laysa bimuhsanin. Ya aure ta shi bawa ne, ita ya ce, yayi duk abin da zai yi sai sake ta, har yanzu bai zama katangagge ba kenan. Hatta ya tazawwaja ba da itqihi, sai in yayi aure bayan an yanta shi, waya masamra'atahu, ya sadu da matarsa da ya aura, to yanzu shine ya zama katangagge kenan. Qala Maliku, Imam Malik ya ce, wal amatu idza kanat tahta al hurri thumma faraqaha, baiwa take ƙarƙashin ɗaɗa ya aure ta sai rabu da ita, qabla an ta'atiqa, kafin a ‘yanta ta, fa innahu la yuhsinuha, ba zai katange ta ba, bata zamo katangaggiya ba ta inda in ta yi zina za a jefe ta ba, sai dai bulala kenan. La yuhsinuha nikahuhu iyaha wa hiya amatun, matukan tana baiwa wannan auren da aka yi ba zai canza mata matsayinta ba. Hatta tunkaha ba'da itqiha, har sai in an bayan an yanta ta ta yi aure, wa yusibaha zawjuha, mijin da ya aure ta ya sadu da ita, fa zalika ihsanuha, yanzu matsarinta ya canza, ta fita daga bulala zuwa jifa. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wal amatu idza kanat tahta al hurri, baiwa tana ƙarƙashin ɗa ya aure ta, fatu'taqu wa hiya tahtahu, a ‘yanta ta tana ƙarƙashin shi, tana tare da shi, qabla an yufariqaha, kafin ya sake ta, fa innahu yuhsinuha idza ataqat wa hiya indahu. Eh, ma'ana ya katanga, ya sa ta zama katangagiya kenan tunda an ‘yanta ta tana ƙarƙashin shi, tana tare da shi. Idza huwa asabaha ba'da al-itq, in ya sadu da ita bayan an ‘yanta ta, amma duk saduwan da aka yi kafin ‘yanta ta, ba a ‘yanta ta bai canza komai ba. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce, wal hurratu nasraniyya wal yahudiyya, ya ba nasariya ko ba yahudiya, ba nasara ko ba yahudiya, wal amatu muslimatu, da kuma baiwa musulma, yuhsinna al hurra al muslima idza nakaha ihdahunna fa asabaha. An fahimta ko? Ma'ana baiwa musulma shine take dai yake daidai da ya ba nasariya wurin wannan hukunci. An fahimta? Babu nikahil mut'a, babin da ya zo na auren mutu'a. Auren mutu'a mas'ala ta faru, sahabai suka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaki, suna nesa da iyalansu, matansu, sai abin ne ya musu nesa, suna sha'awar mata, suna buƙatar mata. Sai suka ce, ya manzo Allah, za mu ala nahtasi, mu rage abin nan ɗinmu. To sai manzon Allah ya fahimci cewa waɗannan suna buƙatar matansu kuma suna nesa da su. Shari'ar musulunci Yana kula da hakkin kowa ne, wani abu baya tawaye hakkin wani. Duk sa'an da kaga wani abu ya tawaye hakkin wani, wannan tsarin ɗan adam ne. Allah madaukakin sarki bayi duka bayinsa ne, shi ya halicce su. Shi yasa in zai hukunci, hukunci ɗaya yake yi. An fahimta? In ana yakinta da addinin Allah aka je jihadi, sun je jihadi ne, amma shari'a bata manta da tabi'an da Allah ya saka jikinsu ba. Wannan sha'awa da ɗan adam ke da shi a cikin jikin shi baiwa ce daga Allah. Ita ce sha'awan, ita ce sanadiyar rayuwa ta yi ta tafiya. In ba haka ba rayuwar sai ta kare. Saboda kana sha'awan ka hau motar miliyan 1, baran je in noma, baran je yi kasuwanci, baran je yi sana'a, saboda in samu kuɗi in je sai wannan motar. Saboda kana sha'awan ka gina gida, bara na je na yi noma, na yi sana'a, na yi kasuwanci, na yi albashi, na yi menene, na tara kuɗi, na je na gina gida. Saboda kana sha'awan ka auri kyakkyawan mace, bara na je na yi sana'a. Wannan sha'awan da Allah ya saka da bayansa ni'ima ce daga Allah ya baiwa bayansa. Don sun je yakinta da addinin Allah, wannan abin ba za a manta da shi ba fa. Yana tare da su, kada a cutar da su garin zuwa a yaki a shigo da waɗansu a cikin musulunci, su ma ba za a cutar da su ba. An fahimta? Mun tuna da kisan Sayyidina Umar da Hafsa ko? Wace kissa? Sayyidina Umar zamanin shi ba kowa baya rasa haƙƙinsa, kowa ana ba shi haƙƙinsa. Wata rana yana zagaye a gari, cikin gari, cikin Madina, sai ji wata mata tana fa wallahi laula Allah menene kaza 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 tuksha waqibuhu lazuzi'a an hadha as-sarir jawanibuhu. Yace wallahi ba don tsoron Allah ba da an girgiza wannan gadon, da ta je ta kawo wani ya zo ya kwana da ita. Saboda mijinta ya je yaki ya jima, tana sha'awa, tana buƙatar namiji, to amma tana tsoron Allah. Shi Sayyidina Umar yasa aka kira ta, lafiya mijina ya je yana sun je yaƙin ta da addinin Allah, ya jima bai zo ba. Shi Sayyidina Umar ya kira yarsa Hafsa, yace Hafsa, zan tambaye ki magana, kada ki ɓoye min komai, ki bayyana min. Wannan matsala ce da ta shafi musulmai. Yaushe mace ke iya hakura, za ta iya hakura ba mijinta tare da ita? An fahimta? Sai za ta ji kunya, ita ke faɗa. Sai ta ce masa me? Kun manta kisan an karanta shi so nawa? Eh? Wata nawa? Ta ce mishi za ta iya haƙuri wata 3 zuwa 4, to daga nan akwai wahala. She Sayyidina Umar ya kafa doka, duk wanda ya je yaki in ya kai wata kaza ya dawo gida, wa'ansu kuma su tafi, ya dawo wajen iyalansa, shi yana buƙatar iyalansa, iyalansa na bukatarsa. An fahimta? Saboda me? Saboda wannan sha'awa da Allah ya saka, da sha'awa da soyayya cikin jini suke, ba a iya rabuwa da su. Kyauta ne Allah ya saka maki soyayya, ya saka maka soyayya, ya saka miki soyayya. Ba dan kana son ta ka aure ta ba, ba dan tana son ka ta aure ka ba, to ba daga nan aka samu yado, dan adam suka yi yado ba. To amma wayannan abubuwa fa ba hannunka suke ko hannunta ko mene, Allah ne ya bayar. To shi yasa sha'awa tana da ka'idojinta da ake kiyaye ta. An fahimta? Ai mun ji jiya wani zai sadu da matarsa, ya gama komai saura ta ce ina fa haila, sai yayi mai sha'awar sai ta gudu, sha'awar gudu take, kuma ba za a iya dawowa da ita ba kuma sai wani lokaci. An fahimta? To shi yasa duk sa'an da mutum yake so ya sadu da matarsa, ya kamata komai ya zamo a shirye. Shi ne zai sa kowa ya samu biyan bukatarsa. Amma lokacin da sha'awarsa ta tashi, ya zo zai sadu da matarsa, ta gama shirin komai, lokacin za ta balle ɗan kwalinta, lokacin za ta balle kaza, shi kenan komai ya lalace kenan, abu ba zai yiwu ba. In ya gwada bai yiwu ba, ya gwada bai yiwu ba, na uku ko ya yi ba inda za a. An fahimta? Wa abin duk abubuwan da ke kare sha'awa su ne, ba sha'awa ba ta tafiya da kulewa da bacin rai. Da zarar ranka ya ɓace shi, sha'awar ta gudu. Ba sai ka girgiza kanka ba, dukkan su kowa ya sani boyewa suke. An fahimta? Da zaran ya ran shi ya ɓace ya kule, sha'awar gudu take yi. In ta tafi kuma shi kenan sai yadda hali ya yi. An fahimta? To suna da ka'idoji ne ita sha'awar yadda ake tafiyar da ita tun cikin Buhari, tun biyu ke amman karanta, na karanta cikin littafi. Duk sa'an mutum zai sadu da matarsa, sai lokacin da ya shirya zai sadu da ita, sai sha'awar ta gudu, akwai matsala a cikin kwakwalwarsa, kwakwalwar ta gaji ko ta yi lissafi da yawa, to sai an bata ta huta ko an sha magani ta huta.
Duk sa'an da ya fara saduwa da ita, yana tsaka da saduwa da ita, sai sha'awar ta fit ta gudu, to akwai matsala game da zuciyarsa kenan. Duk sa'an da yana saduwa da ita, komai yana tafiya, dab da ya gama yayin inzali sai sha'awar ta gudu, to akwai matsala a kodarsa kenan. Duk suna buƙatar, duk da ƙwaƙwalwa da zuciya da koda buga jini suke yi, suna buƙatar hutu, suna buƙatar menene. Amma in mutum yayi tunane da yawa, sha'awar sai ta gudu. In rai ya bace da yawa, sha'awar sai ta gudu. Yasa komai sai an yi mishi tanadin da za a more shi. Baiwa ce daga Allah, amma ba za ka sarrafa ta yadda ka ga dama ba. An fahimta? Nikahil mut'a kenan ko? Babu nikahil mut'a. Qala hadathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Abdullah wal Hasan ibnai Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib an abihima an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan riwaya ce muttafaqun alaiha, tana cikin Bukhari, tana cikin Muslim. Sayyidina Aliyu da kansa ya ce manzon Allah naha an mut'atin nisa'i yawma Khaybara wa an akli luhumil humur al-insiyya. Sayyidina Ali ya ce manzon Allah ya hana nikahi, auren mutu'a shekaran da aka yi yaƙin Khaybara. Wace shekara aka yi yaƙin Khaybara? Sanat 7 min al-hijra kenan ko? Shi yasa duk wanda zai magana nikahil mutu'a, wallahi tallahi son zuciya yake bi. Eh, nikahil mut'a malamai sun tabbatar da fasikan zina ce. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن خولة حكيم دخلت على عمر بن الخطاب فقالت، خولة بنت حكيم سيتجي وجه سيدنا عمر سيتجي إن ربيعة بن أمية استمتع بامرأة. ربيعة بن أمية ياي أورا متعة وتمشي فحملت منه، سيتأوكي تشيكي daga wannan auren mutu'a. Fa kharaja Umar Ibn al-Khattab fazi'an, shi Sayyidina Umar ya razana ya fito, ya jurru rida'ahu, yana jan mayafinsa. Fa qala, ya ce hadhihi al-mut'a, hadhihi al-mut'a, wannan auren mutu'a da aka yi, walau kuntu taqaddamtu fiha la rajamtu. Da matsalar ta zo gaban shi jifa zai jefe shi ne saboda sun yi zina kenan. An fahimta? To shi yanzu shi a suka ɗauka suna tallata abin nan. Don tintini waɗannan suka tashi masu wa'azi masu cewa su ne wane ne da wane ne. Ai in za ka ɓata mutum kada ka buɗe masa kafar da zai samu shiga. Ai shi'a suna auren mutu'a. Na ce kada ku kuskura ku bayyana wannan a Kano. In kuka faɗi wannan za su samu kasuwa. Eh? Za su samu kasuwa. Zuwa za su yi, maimakon ka je ka yi zina, ka zo mana ka shiga mazhabin mu shi'a, ka yi aure gobe ka rabu da ita, ka yi aure sati ɗaya ka rabu da ita. To me mutum yake so? Kowane sati ko kowane wata kullum ya ta caccanzawa. Wannan ya halatta. Na ce wannan fada cewa ai shi'a na auren mutu'a, wallahi za ku buɗa musu kasuwa ne. Da haka suka janye mutane da yawa. Da yawa. Sa'annan kuma ya tabbata su ba ruwansu, ba su da tsabtan. Don mutum ya yi tafiya wani shi a je kwana gidan shi da matar shi, wannan ba wani abu ne a wajen su. An fahimta? Ehe. Wannan maganganu da aka yi sai ma'ana an tallata su kenan. Aka sa mutane kowa ya san ba abin da yake. Wannan matsala fitina ce, mace fitina ce ga namiji. Sai in an bi tsabtatacciyar hanya shine ke zamowa alkhairi har hanya shiga aljanna. An fahimta? Allah madaukin sarki ba zai sa maka abu kuma ya hana kai yin amfani da wannan abun ba. Ya saka maka sha'awa sai buɗe maka kofan aure, kofan mamana kwarkwara. Ba haka ba ne ba? Ya haramta zina, ya haramta liwati. To Allah ya takura maka kenan? Bai takura maka ba. Duk abin da Allah ya baka yafi abin da Allah bai baka ba fa. Duk abin da Allah ya baka, abin da ya hana ka ɗin nan ba rowa ba ne, ba rashi ba ne, ba keta ba ne, ba gazawa ba ne.
Annabi Musa mai nema? Arini anzur ilaika, qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Abin da ya nema, sai Allah ya ce mishi, ya Musa, khudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Abinda na baka shi zaka karɓa, abin da ban baka ɗin nan ba bar shi ba. Ba rowa ba ne, ba keta ba ne, ba zalunci ba ne, ba kaza kaza ba ne, a'a, bai dace da kai ba ne, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Duk abin da kaga Allah ya hana ka, sai ka gode ma Allah. Abin da ke kawo damuwa shine kai ga abin da kake so, a cikin ilimin Allah kai ka san wannan abin alkhairi ne gare ka. Ba kuɗi kake so ba, mutum nawa suka samu kuɗi ya zama musu masifa da bala'i. Ba mulki kake so ba, mutum nawa suka samu mulki ya zama musu masifa da bala'i. Allah madaukakin sarki yana iya mutum azaba da talauci, yana iya mutum azaba da wadata da mulki, duk abin da Allah ya ga dama yi yake. An fahimta? Shi yasa to sai ka ƙyale Allah, abin da Allah ya baka ɗin nan shine yafi maka. Wanda kake so ɗin nan, da Allah ya nufe ka da wanda yafi ya san alkhairi ne gare ka, zai baka. Dukiya daga duk halittar da Allah ya ba su dukiya bila adadin, sai Allah ya talauce? Ne? Allah bai baka ba din saboda rowa ne? Saboda keta? Saboda zalunci? Saboda babu ne? Allah ya halice ka, ya azu duk abin da Allah ya hana ka, ka kalla ka gani, imani da Allah ya baka zan musulmi din sa ya kai? Aikin mai kai Allah ya baka? To Allah ya baka abin da yafi abin da baka samu ba. Sai malamai suka ce da za a waye gari yau gobe tashin alkiyama, kowa a yaye mishi hijabin da ke tare da fahimtar shi, da kowa ya ga cewa abin da Allah ya yi ɗin nan shine daidai. Saboda Allah cikin sifofinsa akwai sifofi guda uku: hikima da ilimi da adalci. Hikima, Allah ba zai taba yin abu babu hikima ba. Ilimi, Allah ba zai taba yin abu akan jahilci ba. Adalci, Allah ba zai taba yin abu akan zalunci ba. Shine malamai suka ce da za a waye gari ranar tashin alkiyama, Allah ya yaye hijabin da ke cikin fahimtar mutane ko kwalan mutane, da ashe mace ta yi murna ta kusa yin tsalle, ashe daidai Allah ya zaba mata da ta zamo mace ɗin nan. Da sai namiji ya yi murna kafin ya yi tsalle, ashe daidai Allah ya zama shi da ya zama namiji ɗin nan. Ashe da sai mutum ya yi murna, ashe daidai Allah ya yi da ya sa wani shine ubana, ashe daidai Allah ya yi da ya sa wacce ita ce uwata. Duk abin da Allah ya baka ba, ma'ana da zaka zo duniya Allah ya shawarce ka ne yaushe zaka shigo duniya, wace kasa za a haife ka, Allah ya shawarce ka ne wa kake son ta zama uwarka, Allah ya shawarce ka ne wa kake so ya zama ubanka. Wayannan duk Allah bai shawarce ka a ciki ba, Allah bai baka dama wannan ba, Allah ne yayi ikon sa a kanka. Tunda Allah ya ikon sa a kanka, sai ka ce Allah da ya ikon sa a kaina ɗin nan fa Allah masani ne, akwai ilimi, ba jahilci aka yi ba balle a ce an yi kuskure. Allah madaukakin sarki ɗin nan ya muttasifin bil hikima, abin da Allah ya ɗin nan da hikima yayi ba da rashin hikima ba, wauta bace ba. Sa'an nan Allah madaukakin sarki yattasif bil adl, abin da Allah yayi ɗin nan shine adalci. To haka zaka riƙe al'amarin har ka je ka hadu da Allah. Ranar da aka waye gari ranar tashin alkiyama, sai a yaye wannan abin da ke cikin tunaninka, iliminka da iliminka ko jahilcinka. Ilimi ne sai a ci abin da ke ciki, ya yaye wannan da ke cikin iliminka ko cikin jahilcinka. Jahilci ne, jahilci. In ka yadda Allah shine mai adalci, shine mai hikima, kuma Allah shine mai ilimi, to duk abin da Allah kaga yayi ka ƙyale shi yadda ka gan shi ɗin nan. Haka Allah ke so. An fahimta? Saboda halittar da Allah yayi ya kasa halitta gida biyu. Wani abu, wa'ansu abubuwan Allah bai baka izini ba, bai baka zabi a ciki ba, zaka gan shi ne yana nan yana maka hidima, kamar ruwan sama, kamar iska, kamar rana, kamar wata, kamar menene, ba za ka taba ganin ya canza ba, saboda haka Allah ya yi shi. To akwai abubuwan kuma da Allah madaukakin sarki ya yi su ya baka dama, sai ka tashi ka yi noma ka samu abinci, sai ka tashi ka yi kaza sannan kaza yi kaza, sai ka tashi ka yi kaza. To nan ake samun tangarɗa, abin da duk ɗan adam ke da hannu a ciki, nan ake samun tangarɗa. Amma abin da duk Allah ya cire hannun ɗan adam shi ya yi al'amarinsa, babu saɓani, babu rikici, babu tangarɗa a ciki ko miskala zarrati. In ka fahimci rayuwa haka zaka fi kowa jin daɗin rayuwa. Haka suka ce, law anna abna al-muluki Da a ce 'ya'yan masu mulki sun san abin da muke ciki na jin daɗi, da sun yake mu akan wanda sun rabu da mulki da kuɗin su zo su yake mu a cikin wannan irin rayuwar da muke jin daɗi a ciki. An fahimta? Amma ya so za ka yi wannan, ya za a yi ka, saboda kowa ya yi nisa, kowa ya yi nisa cikin shirme da ake ciki. Yaushe za ka yi, ya za a yi kai ka samu wannan kana gyarawa? To shi ne sai malam mai lahalar ya ce maka, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, ya inganta imanin, a gyarta imanin, a dawo imanin, a kalla ma a gani mai za ka fi kowa jin daɗin rayuwa. An fahimta? Babu nikahil abid, babin da ya zo na auren bayi. Bai ce bayi maza ko bayi mata ba ko? Qala haddathani Yahya an Malik annahu sami'a Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman yaqulu, ya ce ya ji Rabi'a ibn Abdurrahman malamin sa kenan, yana faɗan cewa yankihu al-abdu arba'a niswatin, wai bawa na da yancin yayi aure, aure mata huɗu. Qala Malik wa hadha ahsanu ma sami'tu fi dhalika, ya ce wannan shine abin da yafi kyau cikin abin da na ji. Qala Malik wal abdu mukhalifun lil muhallil, ya ce akwai bambanci tsakanin bawa da ya aure dan ya halatta maka, ka saki matanka saki huɗu kuma ka fitinu da ita, ya ta fitinu da kai, kuna son ku koma kuma shari'a ta hana, sai wani abokin ka ya ce zan je in aure ta na sake ta na halatta maka ita. Imam Malik ya ce wanda ya wannan ya sha bamban da bawa. Bawa yana da yanci ya aure huɗu, in ya aure huɗu mai gida uban gidansa ya yarda aure ya yi, amma almuhallil wajen Malikiya auren batacce ne kenan. An fahimta? In azina lahu sayyiduhu sabata nikahuhu wa in lam yazan lahu sayyiduhu furriqa bainahuma. An fahimta? Wal muhallilu yufarraqu bainahuma ala kulli halin. Wanda ya aure ta dan ya halatta maka ya sake ta ka aure ta, aka ce za a kashe auren dole. Idza urida bin nikahi at-tahlil, wannan ala mazhab al-malikiyya ke kaman duk al-mazahib. Akwai malaman da suka ce babu damuwa, lada ma za ka samu. Qala Malik, suka ce to abokinka ne ko dan uwanka ne ya shiga wani hali, shi je ka aure ta ka sake ta don ya aura, ya ce ka yi mishi aikin alkhairi, Allah zai baka lada. Qala Malik fil abdi idza malakatu imra'atuhu, bawa ne yake auren ya sai ta mallake shi. Ya aka yi ta mallake shi? Ubangidansa ya sayar mata, ya ba ta kyauta, aka yi menene, je shigo ya zama shi ke ita ke mallakarsa. Aw zauji yamliku mar'atahu, ko namiji ne yake auren mace sai ya mallake ta, baiwa da yake auren baiwa sai ya zo kuma ya mallake ta, ga aure ga mallaka. Inna milka kulli wahidin minhuma sahibu yakunu faskhan bi ghairi talaqin. Da zaran baiwan ta mallaki mijinta ko bawan ya mallaki matarsa, shi kenan sai a warware auren. Wannan warware auren da aka yi ba saki ba ne. An fahimta? Wa in taraja'a bi nikahin ba'du lam takun tilka alfurqatu talaqan. In suka koma da aure bayan an yi wannan ya faru, ya ce lokacin da aka warware auren aka raba su din ba saki ba ne ba, za a yi lissafin shi a ce ya sake ta biyu ko uku ko ɗaya, yanzu zai a cika ba. Qala Malikun wal abdu idza a'taqathu imra'atuhu idza malakatuhu wa hiya fi iddatin minhu lam yataraja'a illa bi nikahin jadid. Yace bawa da matarsa ke mallakarsa ta mallake shi sai ta ‘yanta shi, idza malakatu wa hiya fi iddatin minhu, da ta ‘yanta shi, ai an ce za a warware ko, to tana cikin iddarsa, lam yataraja'a illa bi nikahin jadidin, ba za a iya komawa da wannan ba sai dai an sake daura aure. Wannan zunzurutun maganganu Malikiya, mazhabin Malikiya kenan kai tsaye daga Imamu Malik. Babu ma jaa fi nikahil mushrik idza aslamat zawjatuhu qablahu.
Mutane ne suna cikin shirka, mushrikai ne, kuma matarsa ce, sai matar ta musulunta, mijin bai musulunta ba, ya za a yi? Eh? Eh? Ya jawo kansa? قال حدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه بلغه أن نساء كن في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم mata sun kasance zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuslimna bi ardihinna wa hunna ghairu muhajirat, suna garin su, ƙasashen su, she su musulunta, ba su yi hijira zuwa Madina ba. Wa azwajuhunna hina aslamna kuffaru, a lokacin da su suka musulunta mazajen su sun ki musulunta, kafirai ne. Wannan hadisin kaje gida ka maimaita su biyu su uku, zaka ga amana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Musulmi ya kamata ya zama yana da amana, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda aka yi duniya har ana da kasa ba za a taba samun wanda ya shirya hanyar tarbiyyantar da al'umma, kiyaye amana, haƙuri, yin komai akan daidai kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? In kana so kai ma ka fara bin tsarin manzon Allah a gidanka, in aka ce ka fara tabbatar da shari'ar musulunci a gidanka, yanzu za ka zagi ai gwamnoni ne ba su aiki da shari'a, shugabanni ne ba su aiki da shari'a. In gwamnoni ɗin nan suwa suke, wa suke mallaka? Jama'a. Jama'an nan suka ce kowanne a cikinsu gidan shi yana tafiyar da shari'ar musulunci. Wannan abin da ake cikin gidan, aka ce ka tabbatar da shari'ar musulunci a cikin gidanka, garun gidanka ne? Dawa. Matarka da 'ya'yanka, mutanen gidanka, a kai za a tabbatar da shari'a. Yaya za ka tabbatar da shari'a musulunci tsakanin kai da matarka da 'ya'yanka? Ina za a fara? Eh? Eh? A yi musu adalci. Adalci ɗin nan, fadansa da baki yana da sauƙi, amma aiwatar da shi ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ina mana shi kenan, ina mana a yi musu a yi mata adalci, a ba ta hakkinta. Menene hakkinta? Wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. A in ta durkusa ta gaishe ka, kai ma ka durkusa ka gaishe ta? An taba ganin wannan? Eh? An taba yin haka? In ta je ta tuka tuwo ta kama, kai ma ka je ka tuka tuwo ka kama ta? To ya za a yi?
A sakan mata fuska, a yi mata mu'amala mai kyau.
A lokacin da ta yi abinci ta kawo, sai kai ma ka yi mai, ka yi abinci ka bata. Ya wani irin abinci za ka yi ka bata? Eh? Sai ka auna ka gani ran da aka yi kuskure wajen abinci ɗin, ko aka makara ko bai daɗi ba, me kake yi? Eh? Eh? To ran da abu ya yi daidai kuma sai ka yi akasin fada. Wallahi da kowa ya samu zama lafiya. Da sai ka mori matanka kafin ku mutu 100% na albarkan da Allah ya sa jikinta. Da sai ita ma ta more ka 100%. Amma yanzu kowa yana yi har a mutu fa da kyar wani yake samun 50% fa, ko 40%. Ba a zaman lafiya. Saboda ka'idar rayuwa adalci. Wannan duniya da aka ni Allah ya ajiye ta da adalci. Mun karanta aiko manzo Allah wani je kaurin Yahudawa ka ƙirga dabinansu da suka ji yana zuwa. Abdullah bin Rawaha ne ko wane ne? Ya suka ga suka je yana zuwa, sai suka je suka shirya matansu. Ka san Yahudawa, sai al yahudu humul yahudu hatta al'ana. Yahudawa su ne Yahudawa har yau, suna da kyawawan mata. Suka je suka shirya su, ku ci kwalliya, wannan zai zo za ku ɗauke hankalin shi. Ba haka ba ne ba? Da me suke yaudarar mutane? Da me suka lalata duniya? Da mata. Da ɗan aiken manzon Allah ya je, suka ga ko shauraren matan bai ce da matan ku da komai da ku da aladu da karnuka duk ɗaya ne a wajena, amma ba zan zalunce ku ko kwayan dabino ɗaya ba. Ya ce bihi qamatis samawati wal ard bihi galabtumuna. Wannan adalcin da shi sama da kasa suka tsaya, abin da yasa kuka rinjaye mu kenan adalci. Adalci. To menene adalci? Eh?
Hausa fassara adalci, aje komai a bigirinsa. Ya aje komai a bigirinsa, mai aje ƙwarya a bigirinsa, mai aje komai a bigirinsa. Wallahi tallahi, fahimtar da muka yi ma addinin musulunci fa yana bukatan gyara. Wallahi aka ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan me? Su ne me? Aha, aha, guda nawa? Su ne musuluncin, an kansu aka gina musuluncin. To ina musuluncin yake? Eh, duk waɗannan da aka ce arkanul islam ɗin nan guda biyar, kowanne da abin da aka kawo maka ciki na mu'amala. Addinu al-mu'amala. Waɗannan da aka ce maka su arkanin ɗin fa, ba shi kenan daga kayi sai a karɓa ba fa. Man qala la ilaha illa Allah, sai ce me? Eh, dakhala aljanna. Gashi nan ko ana fada, khalisan min qalbihi, khalisan min qalbihi, imanan wa ihtisaba. Man hajja walam kharaja min zunubi ka yawma walatu ummu. An fahimta? Wannan mu'amala da aka rena da ita ɗin nan, wallahi da gwamna ko shugaban kasa ko sarki ko masu mulki ko wane ne ya hana zalunci, fegi fulotin mutane aka ƙwace ko gida ko gona, ya maidan musu hakkinsu wannan fegin, wallahi ya fi mishi ya yi umra su 80 na nafila. Wallahi ya fi mishi. Amma za a je umra, za a je ai wanda ya umra ya fita zunubin shi, ya fita cikin zunubansa, ya shikenan kowa sai zai ta abin da ke yana zuwa yana umra kenan. Shi yasa masu mulkin, 'yan siyasa, masu kuɗin, tikitin umra cike yake a jakansu da visa. Yanzu yanzu sai je umra ya dawo, shikenan an kankare mishi kore. Addawawinu salasu, kundaye kundi guda uku ne fa. Diwanun, wani diwanin tsakaninka da Allah ne, da wani diwanin tsakaninka da kanka ne, da diwani na uku tsakaninka da mutane. Diwanin da yake tsakaninka da kanka, ka zalunci kanka, kai ka cuci kanka. Diwanin da yake tsakaninka da Allah shine in kai Allah zai iya gafarta maka tsakaninka da Allah. Shi kuma me ake gafartawa? Sagha'ir. Alkaba'ir la budda min at-tauba. An fahimta? Amma kundin da yake tsakaninka da ɗan adam, wallahi sai ya yafi. Kuma za mu gani a je lahira wanda zai ƙarfin hali ce yana yafi. Shi yasa manzo Allah ce innaha nadamatun wa khizyun yawm al-qiyamah. Duk masu mulki su tsaya su yi adalci a kasansu. Wallahi ko gona ce aka zalunci marayu ko talakawa ka ƙwace abin su ka ba su, wallahi ya fi maka daraja wajen Allah da ka je ka yi aikin umra ta nafila so 80. Hakki ne na mutane, ‘yan fenshu suna cikin wahala, ana cikin talauci, ka ɗebo dukiyarsu ka ba su hakkinsu, wallahi ya fi maka ka yi aikin hajji da umra na nafila so kaza. Mutane ne ma'aikata sun yi aiki da sunan kwangila, hakkinsu ya saura a makale, ka zo ka dawo ka ɗebi hakkinsu ka ba su. Wannan hakki ne aka ce ka ba su. A wajen Allah ka fi daraja da ka je ka yi umra, ka kai mutum miliyan umra. An fahimta? Abinda ake so addinu al-mu'amala, a kyautata mu'amala tsakanin bayan Allah. To shine zaka ga Allah zai ɗaukaka darajarka, zaka ga mulkin da Allah zai baka ranar lahira. Sai ce wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. An fahimta? Amma wannan hali da ake ciki muna yaudaran kanmu, muna yi maka mu ƙarya fa, Allah yana kallon mu. Hakka gama mulki bukatarka ba za ta biya ba, sai mulkinka ya kare, sai Allah ya jarrabe ka da son mulkin kuma. Ka tara duk dukiyar da za ka tara, Gwargwadon abin da aka rubuta za ka ci a cikin dukiyar shi za ka ci fa. Ka tafi ka bar rigima. Wannan mu'amala da aka rena ita ce za a dawo ana yi tsakanin mutum da matarsa, mutum da 'ya'yansa, mutum da makotansa. Laisa bil mu'mini wanda ya ci abinci ya koshi makocin shi kwanan yunwa. Wa ya faɗi wannan? Wannan sallah ce? Azumi? Zakka ce? Kalma ce? A'a, mu'amala ce. Mu'amala ce. Yace ya kaiwa ne in ka dafa abinci gida fa akthir maraqaha, kada ka bari, kada ka kula da sai miyar ta yi zaki daga kai sai matarka a zuba ruwa. Haka aka san Bahaushe. Ko dab da magariba ne ba ko ya sauko sai ce a fada ma hajjiya gida a kara gari. Ba haka ba ne ba, tuwon a ƙara an yi baki. Ba za ku san wannan ba saboda ku 'yan digital ne, kun tashi rayuwar ta riga ta kai inda ta kai. Babban masifan da ake ciki kenan fa, wanda bai san ma ina alkibla take ba shi ake neman ya warware matsala fa. Eh, wanda bai san ma me yake ciki ba za a je 'yan jarida. To ɗan jarida shi yana neman abin da zai yada ne, sai je tsaya. Eh, to mai tsallar rake, mai tallar gida ke da ke mai a ni ina ganin wace uwarta ma kafin a haife ta rayuwar ta gama lalacewa, yaushe ta ga daidai balle har ta kiyasta. Sai a zo gidan rediyo, gidan talabijin, komai abin da ake son a magance din, wanda ake son ya magance abin shi kansa bai san ma ina alƙibla take ba, bai san me yake ciki ba. Ya iya boko ne, ya iya turanci ne kawai, yaren bature abin da ya iya kenan kawai, abin da ya kai mu ya baro kenan. Duk wanda ya boko ya iya turanci, an haife shi arewa, ma'ana musulunci a mamaye sha ba musulunta ya bai san kakan. Kasancewan kana musulmi ko kana da kishin musulunci baya nuna cewa ka san musulunci ba, sai ka je ka yi karatu. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna. Kasancewa zaka shirya lakca ka je ka baya nuna cewa kai malami ne fa. Wallahi baya nuna cewa kai malami ne. In kai malami ne, je ka masallacin wanku ka buɗe kana karanta da su lahallari mana ka gani tafiyar za ta tafi. Don ka iya boko baya nuna cewa kai malamin addini ne. Don kana kishin addini baya nuna cewa ka san addini. Sai ka wanda girman kai ya hana ka ka je ka kwabe takalmin ka ka zauna zaman tahiyya ka karanta littafi ga wani malami ba za ka iya ba, shine za ka zo kana cewa kai in kuna magana ci game da addinin musulunci. Duk abin da ya kawo mana wahalhalu kenan. An fahimci buniyar islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah kaza. Wani duk abin da za ka yi ma addini akwai abin da ya kai jihadi. Eh? To manzo Allah ce shahidi za a yafe masa komai sai me? Sai me? Bashi. Ko je ba zan yi mishi sallah ba, sai wani bawan Allah ce na ɗauki nauyin wannan bashin zan biya. Manzo Allah ce shikenan, magana ta ƙare. Gobe ya zo ka biya, ya ce a'a. Jibi ya zo ka biya, ya ce a'a. Gata ya zo ka biya, ya ce eh na biya. Ya ce yanzu fatarsa ta yi samu sanyi. Al'ana istabratta jildahu. Wa azwajuhunna hina aslamna kuffarun. Yace wayansu mata suna musulunta a ƙasashen su, garuruwan su, ba su yi hijira zuwa wajen manzon Allah ba. A lokacin da suka musulunta mazan su suna kafirai, sun ki karɓan musulunci. Shine aka kawo misali da yadda manzon Allah ya nuna amana. Minhunna bintul Walid ibn al-Mughira, ya ce cikin su akwai yar Walid ibn al-Mughira. وقد وكانت تحت صفوان ابن أمية فأسلمت يوم الفتح. ما تن صفوان da Umayya ranan da aka buɗe Makka sai ta musulunta. Wa haraba zawjuha Safwan ibn Umayya min al-Islam, sai mijinta ya gudu, baya son musulunci, sai ya gudu.
Wata wani wuri aka ce ya je kasan Yaman, baya son ya karɓi musulunci, ya je kasan Yaman. Fa ba'atha ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ibna ammihi Wahab bin Umair. Shi manzo Allah ya ɗauki dan baffansa ya ce ka je inda yake, kaga mayafi na ɗin nan, in Larabawa lokacin jahiliya in ana son a tabbatar da lafiya ake so, zaka aika shi, zaka aika zuwa Sokoto ko zaka aika zuwa Gizawa ne, a je a ce, ba je a je a ce sarki ya ce ko gwamna ko wani, a'a, ga mayafinsa ma ya ce in zo in nuna maka alaman da ke cewa aminci ne, zaman lafiya, manzon Allah ne ya aiko shi. Biridaihi, birida'i Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amnan amanan. Sai manzo Allah ya ɗauki mayafin shi ce kaga ka je ka nuna mishi wannan mayafi na ne, ka ce mishi amana, an bashi amana, ba yaudararsa za a yi ba. Li Safwan bin Umayya wada'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-islam, manzo Allah ya kira shi ka karɓi musulunci, wa an yakdama alaihi, ka zo wajena, fa in radiya amran qabilahu wa illa sayyarahu shahrayn. Ka zo wajena, amana ne, ga mayafina na baya kai, za a fada maka wani al'amari, in ka ga dama ka karɓa, in ba ga dama ba za mu kara maka wata 2, ka kai tunani. Falamma kadima Safwan ibn Umayya ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi ridaihi nadahu ala ru'usin nas fa qala, da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mayafin manzon Allah, mayafin manzon Allah na hannunsa ba wanda ya isa ya taba shi. Dalili bai musulunta ba. Ina mana bai musulunta ba, sai muga iyaye kira manzon Allah ya ce me, ya Muhammad, sahabi za su yi haka? Inna haza Wahab ibn Umair ja'ani bi ridaika, wannan mutum ya zo min da mayafinka, wa za'ama annaka da'awtani ila alqudumi alayka, yana riya cewa ka kira ni in zo wajenka, fa in raditu amran qabiltuhu wa illa sayyartani shahrayn, na zo wajenka in na yadda da al'amarin da zaka nema wajena in karɓa, in ban yadda ba za ka kara min wata 2 na yi tunani. Banda manzo Allah yake da zai wannan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah ce anzil Aba Wahabin, ka sauka mana Abu Wahabin, sauka sauka mana, baka sauko ba ya zai asali. Fa qala la wallahi, fa qala la wallahi la anzilu hatta tubayyana li, ba zan sauka ba sai ka bayyana min me yasa ka kira ni, menene zaka nuna min, na ga dama in karɓa, ba ga dama ba karin karɓa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bal laka tasiru 4 ashhurin, ai za a ƙara maka wata 4. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qibala Hawazin bi Hunain, bai karɓa ba fa, sai tafi unguwarsu, ƙauyensu, garinsu. Wata rana sai manzo Allah ya fita zuwa yaki a wajen. Yana da amana kenan, yana da mai mayafin wa, yana da amana kenan. Sai manzo Allah suka je yaki a garin su, ƙauyen su, unguwansu. Fa arsala ila Safwan bin Umayya yasta'iru adatan wa silahan. Shi manzo Allah ce ku je ku fada ma Safwan bin Umayya ya bani aron kayan yaƙin sa. Sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Safwan ataw'an am karhan, ganin dama ne ko tilasta ni za a yi, sai ina ga dama ko dole ne na bayar. Bahaushe aka ce ya haƙuri sai ce me na baka aron kayan yaki na dole ko sai ina ga dama. Faƙala bal tau'an, manzo ce a ba dole ba ne sai in ka ga dama. Fa'arahu al'ada'a was-silaha allati indahu, sai ce to shikenan yanzu na yadda zan bayar tunda ba tilasti ba dole ba ne. Thumma kharaja Safwan wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa kafirun, sai fita tare da manzon Allah, alhalin lokaci yana kafiri bai musulunta ba. Fa shahida Hunainan wa Ta'if, da shi aka yaƙin Hunain da yaƙin Ta'if, wa huwa kafirun wa imra'atuhu muslimatan, alhalin yana kafiri matarsa tana musulma, har yanzu auren bai mutu ba tukunna. Wa lam yufarriq Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainahu wa bain imra'atihi hatta aslama Safwan, manzo Allah bai raba tsakanin su ba sai da ya musulunta. Wastaqarrat indahu imra'atuhu bidhalika an-nikah, aka mai da masa matarsa da wancan aure da suke da shi.
قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال كان بين إسلام صفوان وبين إسلام امرأته نحو من شهر. Aka ce tsakanin musuluntan matarsa da shi musuluntan shi kusan wata ɗaya ne, ma'ana tana cikin iddan ma kenan, in an raba bata gama idda ba kenan. Shi yasa za a ɗan jinkirta mishi wata kaman kwanaki ko abin nan da in ya musulunta sai ya ɗauki matarsa ya tafi. Mun ga hakurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Shi yasa manzon Allah da'iman gyara yake so ba barna ba. Gyara manzon Allah yake so ba ya bata ba. Yana so maka alkhairi ne ba yana so maka sharri ba ne. قال ابن شهاب ولم يبلغنا أن امرأة هاجرت إلى الله ورسوله. Ibn Shihab ya ce ba mu taba samun labarin, ba mu taba jin cewa wata mace ta musulunta ta hijira zuwa manzon Allah wa zawjuha kafirun muqimun bidar al-kufri illa farraqat hijratu ma bainaha wa bain zawjiha. Yace duk sa'an da ta musulunta ta hijira, mijinta yake musulunta, sai musulunci ya raba tsakaninsu, illa an yaqdama zawjuha muhajiran qabla an tanqadiya iddatuha. Sai dai mijin shi ma ya yi musulunta ya zo ya yi hijira kafin iddanta ta ƙare. An fahimta? Sai a maida mishi matarsa, ba shi an sake daura aure. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أن أم حكيم بنت الحارث ابن هشام وكانت تحت عكرمة بن أبي جهل، وأنه إتما مجن تشيني عكرمة ابن أبي جهل، فأسلمت يوم الفتح، شيتا مسلم ترانا بود مكة، وهرب زوجها عكرمة ابن أبي جهل من الإسلام حتى قدم. Mijinta sai ya gudu baya so musulunci har ya je kasan Yaman. Fartahalat Ummu Hakimin hatta qadimat alaihi bil Yaman. Matarsa ta tashi daga Makka ta tafi har kasan Yaman a wajen shi ta kira shi zuwa addinin musulunci. Fada'atu ila al-islami, ta kira ta ce ka karɓi musulunci. Fa aslama, she karɓi musulunci. Wa kadima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal fatihi, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaran da aka buɗe Makka. Falamma ra'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah ya gan shi saboda tsananin murna, wa saba ilaihi farihan wa ma alaihi rida'un. Manzon Allah ya yi me tsalle, yara ke tsalle ko, sai manzon Allah ya yi me, ya tashi ya yi murna. Manzon Allah ya bar mayafinsa ma saboda murnan ya ga wannan ya zo musulmi. Hatta baya'ahu, sai manzo Allah ya mubaya'a da shi. Fa sabata ala nikahihi ma zalika, sai aka bar shi ta dawo mijinta gashi ya zo, aka tabbatar da su akan wancan auren da suka yi tun jahiliya. Qala malikun wa idza aslama qabla imra'atihi, in ya musulunta kafin matarsa, waqa'atil furqatu bainahuma, sai a raba tsakaninsu. Idza urida alaiha al-islam falam tuslim, mijinta ya musulunta aka ce mata ki musulunta, ta ce a'a, sai a raba tsakaninsu. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi wala tumsiku bi ismil kawafiri, al kawafiri jam'u kafira. Za a iya koyi koyon hakurin manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, za a gwada. Eh, ai saboda wahalar shi yasa zaka samu aljanna, shi yasa zaka samu ɗaukaka wajen Allah, shi yasa zaka samu kaza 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 kaza. In ba wahala ai ba ɗaukaka kenan. In ba wahala za a samu ɗaukaka? Ba za a samu ɗaukaka ba. Hakurin yayi yawa. Sai na Abubakar shi ma ai masa tiyata ne, sai na Usmana shi ma ai masa tiyata ne, wa Aliyun wa duk ai musu tiyata ne. Abinda aka fahimtar da ku sunna ita ce ɗage wando da gemu da asawaki, shikenan. Sauran mu'amala tare da mu'amala kai da jama'a babu. To ina sunna? Ita ma babu ita. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.